Salamu alaikum maza da mata, dukkan ku nake gaidawa. Suna na Mukutar Sani, da yawa na ce mani Bindawa.
To Malam Mukutar, barka da zuwanka tasha mai albarka. 'Yan kallo na kallon ka, sannan suna sauraren ka. Ga tambayoyi an aiko nan da yawa a takarduna.
To Allah ya samu amsa daidai tambayoyin ku, Maimuna.
Mai tambaya ta farko mace ce, Kaltuma ce daga Maiduguri. Bayan ta fara sallama ta ce, to Malam Mukutari, ta ga shirinka akan azumi, wai ta kalla ya fi sau 100.
Allah ya sa ta yi aiki da shi.
To amin. To tambayar da Kaltuma ta yi akan ranar Arfa ta yi ta, ta ce cikin darussanka na baya wanda ka yi wa maza mata. Idan ranar Arfa ta zo, wacce ibada za mu riƙe, wacce kanta muke fata?
To a'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah mai girma. Wa sallallahu ala rasulina nabiyina mai alfarma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaltuma mai tambaya ta farko, da ke da sauran al'umma, ranar Arfa lallai mu sani wannan rana ce mai girma. Ubangiji na gafartawa bayinsa, yana ‘yantawa. Ubangiji na amsawa abinda bawa ya roƙawa. Duk ba ranar da ta kai ta girman daraja a wurin Allah.
Malam, har a watan Ramadana in an ga Lailatul Qadari.
Bambancin su idan kin gane, wancan dare ne, wannan wuni.
To na gane.
Mu duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma min muslimin yaqifu ashiyata Arfa, in babu musulmin da zai tsaya ya daidaita a ranar Arfa, fa yastaqbalil qibla biwajhihi, ya juya ya dubi alƙibla, thumma yaqulu la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 marra. ثم يقرأ سورة الإخلاص 100 مرة، ثم يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعلينا معهم 100 مرة.
To malam, larabci kake yi kana ta yi ba ka fassara ba.
Annabi ya ce ranar Arfa dukkan musulmin da ya tsaya ya juyo fuska alƙibla ya karanto wannan kalma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya karanta ta sau 100, ya karanta qul huwallahu ita ma yayi ta sau 100, salatin annabi shi ma 100, ƙarshe roki a haɗa da mu. Annabi ya ce to lallai wanda ya daure yayi wannan, illa qala Allahu ta'ala ya mala'ikati ma jaza'u abdi haza, sai Allah ya ce wa mala'iku wannan ba wannan me ya sakamakon shi? Mala'iku za su yi shiru, tambayar ta yi musu girma. Allah ya sake cewa sabbahani wa hallalani wa kabbarani wa azzamani wa arrafani wa asana alayya wa salla ala nabi.
Sabbani wa kabbarani wa hallalani, da ma ka fassara su.
Allah azza wa jalla ke zance da mala'iku, ya ce musu wannan bawa na ya tsarkake ni, sannan ya kaɗaita ni, ya kuma ya girmama ni, sannan ya daraja ni, ya gwada ya kuma sanni, Yayi yabo a gare ni da salati ga masoyina, shi ne Allah ke cewa da me zai mai sakaya.
Allah ya kai mu ranar Arfa mu kwashi wannan lagwada.
Daga nan Allah sai ya ce wa mala'iku, to ku yi shaida. Ishhadu anni qad gafarta lahu wa shafa'atuhu fi nafsihi, walau salani abdi hadha shafa'a la shafa'atuhu fi ahli al-mawqif fi kullihim. Mala'iku ku yi shaida, ina gafarta masa, ina ba shi ceton kansa. Kai dama za ya tambaye ni ceton kowa ne ne, ko ceton gayyar taro, in ya tambaya zan bashi.
Allah mai falala, Allah ya sanya muna da rabo.
Amin, Maimuna.
Ibadar rana ɗaya ce za mu yi, Allah ya ba mu wannan.
Ai taskar Allah na da yawa, in bawa ne ma'abaka.
To Malam Mukutar Bindawa, ka koro da bayanai, tambayoyin da yawa. Ga lokaci ya kare, sai dai mai haƙuri.
To babu damuwa, wata rana in muka zo ma dora.
To masu kallo da sauraro, a nan za mu sa aya. Shirinmu na wannan mako, sai wani makon mun dawo. Malam, kai ban kwana.
Wassalamu alaikum maza da mata, birni da ƙauyuka, sai wata rana.